Masu kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasance tare da mu a cikin wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda yake zo muku a cikin tsarin shirin karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya dai shiri ne wanda 'yan jarida da kuma ma'aikata a kafofin watsa labarai, a wasu lokuta ma ƙwararru a fannoni daban-daban, kan yi bita da kuma sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallon mu akan irin labaran da suke ji a rediyo ko kuma gani a talabijin har ma da karantawa a jaridu. A yau a zauren namu kuwa, wanda ni Amin Ɗahirun jagoranta, ma tare ne da Nasiru Zaharaddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na Najeriya kuma tsohon ma'aikaci a gidan talabijin na ƙasa wato NTA. Sannan kusa da shi akwai Dr. Yusuf Harande na Muryar Amurka wato VOA. Sannan kusa da ni akwai Muhammad Ai Usman, wanda tsohon wakili ne na kamfanin dillancin labarai na Alhada da ke Doha a ƙasar Qatar. A cikin jerin abubuwan da za mu duba a wannan karon kuwa, za mu fara ne da maganar da jami'i na Majalisar Ɗinkin Duniya wato Martin Griffiths ya yi na cewa Najeriya ba za ta iya kawar da 'yan ta'adda na Boko Haram da ISWAP a fagen yaƙi ba. Sannan za kuma mu duba wato tsarewar da aka yi wa shugaban ƙasar Burkina Faso Marc Kabore a wani bore da sojoji suka yi masa, wanda ake kyauta zaton kamar juyin mulki ne. To Nasir, na fara da kai, bari mu fara da maganar da shi Martin Griffiths ya yi akan abin da ya shafi halin da Najeriya take ciki, wanda ke lokacin da yake zantawa da manema labarai a matsayinsa na babban jami'i da ke kula da shirin bayar da agaji ga al'umma, ya nuna cewa wato rigimar da ake kuma faɗan da gwamnatin Najeriya take da jami'an tsaro wajen ganin an yaƙi 'yan Boko Haram da kuma 'yan ISWAP ɗin nan, wato ba abu ne wanda za a iya gamawa da shi a fagen yaƙi ba, sakamakon wasu hujjoji da ya riga ya bayar da cewa ai shi yaƙi da ya shafi ta'addanci abu ne da ke da matuƙar barazana da kuma wahala ɗaukar lokaci. Bisa na tunani, ya kallaci irin waɗannan kalamai a lokacin da ake ta yi wa ita kanta jami'an tsaro da kuma gwamnatin matsin lamba, ana ganin ta kasa kawo ƙarshen wannan ta'addanci.
To, kwana-kwanan nan aka ce kusan mutum 428 'yan ta'adda irin waɗannan suka kashe a Najeriya cikin wata ɗaya kawai, ko ƙasa da wata ɗaya. To kaga abin da shi Martin yake faɗa bai yi nisa da a gaskiya ba kenan. Wato gaskiya ne abubuwan da yake faɗa, kuma tilas sai an tashi tsaye haikan. Kuma wannan ya tabbatar da cewa suna da cikakken haɗari waɗannan 'yan ta'adda na Najeriya. Na biyu, abin da ya kamata a ce an yi kamar yadda yake ba da shawara shine sai fa an bi al'ummomin da ake tafka wannan ta'annati, ba a kula da su. Ya ce su kansu a matsayinsu na ƙungiyoyin duniya suna ganin sai sun kashe dala biliyan 1 wajen sake tsugunar da mutanen da aka tayar da su. An kashe dubban mutane, miliyoyin mutane kuma sun rasa gidajensu, suna nan suna zaman gudun hijira a wurare daban-daban a ɓangarori daban-daban na Najeriya. To kaga ba ƙaramin tashin hankali ba ne wannan. Kuma shi wannan yaƙi yaƙi ne na sari kanoke, yaƙi ne da ba sojoji za ka baza da bindigogi da kayan aiki su je su yi wannan yaƙin ba, a'a. Shi isa samun mutanen yana da ma'ana. Kaga su 'yan ta'addan nan abin da suke shine cikin mutanen suke zuwa suna ɗaukan sojojin da suke koya aikin yaƙin ta'addancin suna tafiya da su. Kuma me suke yi? 'Yan kuɗaɗe suke ba su waɗanda ba su taka kara sun karya ba. To shine yake cewa tilas sai gwamnati ita ma ta shiga cikin waɗannan al'ummomi inda ake tafka wannan ta'annati, ta yi ƙoƙarin jawo hankalinsu wajen yin abin da ya kamata. Ba kuma ba za ta iya yin haka ba sai ta fara goge musu ko share musu hawayensu, tunda a yanzu suna cikin kamfar abubuwa iri-iri, ba kuɗi, ba abinci, kuma ga waɗannan 'yan ta'adda sun matsa musu lamba, su zo su kwashe musu dabbobi, su kwashe musu abinci, su kwashi matan su je su fyaɗe, su ma su kwashe su ce sai an kawo kuɗi, su je su kwashe abubuwan da suka noma, su ƙona gonaki, su ƙona ƙauyuka. To kaga duk ire-iren waɗannan abubuwan wani lokacin suna ƙone-ƙonen garuruwan nema domin mutanen su rasa inda za su face su bi su, su ma su zama 'yan ta'adda kamar su. To kaga dukkan wannan abin da shi Griffiths yake faɗa ya yi gaskiya. Tilas sai gwamnati ta shiga ta ga me za wa al'ummomin da waɗannan abubuwa suke shafar su, kuma cikin gaggawa ya kamata a yi wannan domin a yi wa tufkar hanci.
To, Dr. Rande, idan muka duba halin da ƙasar take ciki, za mu iya cewa tamkar magana da Martin zai kamar biri ya kama da mutum ne, musamman ganin irin duk ayyukan da ko kuma ƙoƙarin da su jami'an tsaro suke yi ya shafi tunkarar faɗa ne da su 'yan ta'addan nan a fagen daga. Ba batun abin da ya shafi irin wannan shawarwarin da ya riga ya bayar da cewa a shiga cikin al'umma domin a duba irin tallafi da za a ba su da kuma yin amfani da wasu maƙudan kuɗaɗe domin a ga cewa an tallafa wasu wanda aka ci zarafinsu. Wato ƙoƙari ake ga ta yaya za a murƙushe su, wanda ke gwamnati kuma tana da kuɗi ma ta sake sayan makamai ne dan an tukari yaƙin wato gadan-gadan. To, kana ganin bisa wannan shawarwari da ya riga ya bayar da kuma abubuwa da ya faɗa, wani ke dama akwai wasu masana tuntuni suke cewa ai akwai buƙatar a zauna zaman sulhu ne idan ana son wato wannan yaƙin ya kawo ƙarshe. Kana ganin akwai buƙatar yanzu a ɗauki wani sabon salo ne domin a tunkari wannan matsala domin ta zawo ƙarshe kenan, ko ya kallaci abu?
To Malam Aminu, idan aka zauna ka duba kamun wannan rahoto da shi a wannan jami'i na Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar, a baya an yi lokaci da ni da kaina na san na ya tattauna da tsohon shugaban Najeriya, Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya, wanda ya ba da ainihin bayani kamar wanda wannan rahoto ya ba da, yake magana cewar idan ana so a yaƙi ta'addanci a ƙasar nan, a kawo zaman lafiya a ƙasar nan, abu na farko da za a fara yi shine a ƙara adadin jami'an tsaro da ake da su a Najeriya. Yanzu in ka ɗauki jami'an 'yan sanda nawa ake da su a Najeriya, sojoji nawa ake da su, masu farin kaya nawa ake da su a ƙasar nan? Kuma za ka tarar da cewar sai bayan shekaru da dama ake ɗaukan waɗannan jami'an tsaro. Idan kuma ka zauna ka duba abin da tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya ce akwai adadin mutane da suke na ƙasa, sannan akwai adadin jami'an tsaro da za su iya kare waɗannan al'ummar. To idan ba a samu wannan ba, to kaga wannan gibi na farko kenan, wanda yanzu hakan ga zaka ga cewar ba adadin jami'an tsaro da suke za su kare al'umma, shi ma wannan matsala ce a ƙasa. Sannan idan aka ɗauka kuma makaman da ake amfani da su karan kansu, za ka tarar da har wani ke cewa wai akwai bindigar da in aka halbata wai za ta makale. Ina ake a wannan karni da ake ciki na shekara na karni na 21, kuma ana magana kullum ana fitar da makudan kuɗaɗe? Ashe kuwa idan har ana so a magance matsalar tsaro, kaga ba wai sai an je da nisa ba, a kawo a ƙara adadin jami'an tsaro, a kawo kayan ainihin aiki wanda za su yi wannan. Idan ba don wannan jami'i yana da rahotanni masu ƙarfi da ya dogara ya togaciya da su ba, da zan iya cewa ni ina da ja akan cewar wai jami'an tsaron Najeriya ba za su iya yakar 'yan Boko Haram ba, za su iya yakan 'yan ISWAP ba. Saboda mene? Idan muka duba tarihi a baya fa, jami'an tsaron Najeriya ne aka ɗiba aka je aka yi yaƙuna, aka yaƙi daban-daban na basasa a ƙasashen Afirka. Sun shiga cikin tawagar jami'an tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya, an je an yi abin da ya ake kira ba ta kashi, kuma aka yi nasara. To yau a ce wai sojojin Najeriya ne za a kira su a ce wai ba za su iya yakan Boko Haram ba?
To kila ba ka gani kila hakan bai rasa nasaba da irin yanayin wato rashin makaman da ake buƙata domin a yi wannan yaƙi kenan koko? Tunda idan har sojojin Najeriya su yi wata ƙasa su yi nasara, su dawo kuma cikin gida su kasa yin nasara, to ina kana ganin babu tun a duba abin da ya shafi makamai da kuma kyautatawa su kansu wato jami'an tsaron kuwa?
Ai duk abin magana duk ɗan waken zagaye ne muke yi. Idan yanzu za a zauna a duba abin a keke da keke, za ka tarar da cewar magana zargin da na cin hanci da rashawa da ake yi a cikin wayannan hukumomi, za ka tarar da shi ta yi katutu a ciki. Idan kuma ka duba za ka ga cewar eh lallai wa'annan kayayyakin aiki da kullum ana ce ma 'yan Najeriya an siyo, amma kai ɗan Najeriya baka gani ba. Tun da mene? A sheko in har ana cewa ana ware wa'annan kuɗaɗe, a daina yaudara al'umman Najeriya. Al'umman Najeriya sun wuce wannan matsayi da za a dinga gaya musu cewa an kashe makudan kuɗaɗe amma ba su gani a ƙasa ba. Kamar abin da na faɗa a baya, karni na 21 muke ciki, muna da kafafen watsa labarai na wa'innan social media da ake da su, wa'inda mutane suna sanin halin da ake ciki a duniya ma, ba wai a Najeriya ba. Sannan wai yau za a zo a kalli 'yan Najeriya a dinga gaya musu cewa wai an kashe kuɗi kaza kaza kaza, amma kuma ba su gani a ƙasa ba. Malam Aminu, akwai lauje cikin naɗi. Idan har da gaske mahukunta suke a Najeriya za su yaƙi ta'addanci, za su yaƙi duk wa'innan 'yan masu kama mutane, ina mai tabbatar maka da cewar ba sai an je ko ina ba, akwai kuɗin da za a iya siyo makamai waɗanda za a yi amfani da su, waɗanda a dai a yi abu tsakani da Allah. 'Yan siyasan nan Su fito tsakaninsu da Allah su dinga gaya ma al'ummar Najeriya gaskiya, ba kawai a dinga zama ana shan shayi, ni 'ya'yana da iyalaina suna Turai, sannan zan zo in baya ma 'yan siyasa. Yanzu muna haran zaɓe ne, yanzu za duk wata ƙarya ta siyasa za su fito su bayyana ta don mene? Don su samu a yarda da su. Idan kuma aka yarda da su aka zaɓe su a 2023, za a ga akasin abin da suka faɗa a bayan zaɓe.
To Muhammad, idan wannan rahoto ko kuma ce wannan magana ta fito daga bakin shi wannan jami'i na Majalisar Ɗinkin Duniya wato Martins, akwai hujjoji masu ƙarfi abin a kama. Kana ganin za a iya cewa kamar wato shawara ta rage ga mai gari ta gwamnatin Najeriya kenan ko koya?
Ai Aminu, idan ka san yadda Majalisar Ɗinkin Duniya take a fuskar rahotanni da kuma yadda gwamnatin tarayya take da a fuskar rahotanni, kusan kamar san ma kalle. Dalilin ma da yasa ita Majalisar Ɗinkin Duniya kenan har kullum take ajiye wakilanta, kamar yadda kaga yadda ake tura jakadu don su yi aiki tare. Kusan ba abin da za su fito su faɗa akan ƙazafi ko ƙage ko wani abu. Kuma abin da yake da tada hankali a cikin rahoton shi Martin Griffiths shine wato abubuwa ne guda biyu. Ya ɗauko maka a fuskar tattalin arziki, ya ce a fuskar tattalin arziki a 2022 kacal abin da za su kashe ya kai dala biliyan 1. Wannan fa ka san Majalisar Ɗinkin Duniya ba gwamnati ba ce, ƙungiya ce ta ƙasa da ƙasa take da ɗarɗar, take faɗa cewa a cikin shekara ɗaya za ta kashe dala biliyan 1 a harkar Najeriya. Kuma kar ka mance, a cikin dala biliyan 1 nan ba dala ɗaya da za a je a siyo harshashi da ita. Duk za su tafi ne akan bargo, abinci, abincin yara, a sutura, a tanti, dan ba ma gini za a yi wai na bulo ko wani abu da sauransu ba. To sannan kuma yanzu maganar da shi Malam Harande yake dangane da batun 'yan siyasa, a cikin dala biliyan 1 a cikin 'yan siyasar ƙasar nan akwai mutumin da yake da sama da dala biliyan 1 idan ka ɗauki kadarorinsa da abin da ya mallaka. Amma a haka bai taɓa cire dala miliyan 1 ya ce yau misali bari ya je ya wato hidimta wa mutanensa ba. Sai yanzu misali da buƙatar ta biyo ta siyasa, sai ga duk sun kaɗa wato amsa kowace ta siyasa sun fito suna gaya wa mutane sun je sun ba da taimako a can, a sun je sun yi gaisuwa a can, a sun je sun yi wannan a can. Wato abin da muke so, abin da ya kamata gwamnati ta gane shine wato wannan yaƙi yaƙi ne yake magana akan cewa yaƙi ne ta ta'addanci, ba yaƙi ba ne irin conventional war wanda sojojinmu da suka yi zuwa suna cinsa suna dawowa. Ita kuma Najeriya a cikin shekaru 20 da suka wuce ne tun daga rikicin Boko Haram ta tsinci kanta a wato yaƙi da ta'addanci gadan-gadan. Dama can akwai yaƙi da ta'addancin a kudu maso kudancin ƙasar nan, to amma a can yaƙi da ta'addancin su masu kwaɗayin kuɗi ne, don haka idan ka ɗauki ɗan wani abin hasafi ka basu za su iya mai da wuƙar su kube. To su wa'annan wato ainihin mutane da suke yaƙi akan aƙida a arewa maso gabacin ƙasar nan, su kuma wa'annan wato tsinannu ne la'anannu daga wato cikin jahilai suka fito daga cikin daji, wani marasa imani suka ɗauki makamai suka basu suka kuma iya sarrafa bindiga. To kaga yaƙi da ɗan ta'adda a cikin wannan masu irin wannan tunani a cikin wannan dole ne akwai wahala. Kuma shi Martins yana magana ne wato kusan ba yana magana da ka ba ne, yana magana ne ganin cewa daga manya-manyan ƙasashen duniya ya taho, daga ƙasashen ya daga Turai ko America nan ya fito tun da Bature ne, kuma ya ga yadda ƙasashen suka kai a ɓangaren tattalin arziki da ci gaba na fasaha ta zamani, amma ya ga yadda 'yan ta'adda suka wahalar da ƙasashen su a duniya. To don haka yake jan kunnen Najeriya, yake ce kuma dole sai an tashi an nemi wato ainihin wata hanya ba wannan ba. Kar ka manta cewa a taƙaice a minti ɗaya, Amerika nan da kake ganin ta a yau, a shekara 200 da ta wuce ga baki ɗaya Amerika barayi ne da kaga yadda Zamfara nan take da arewa maso yammacin ƙasar nan. Shi yasa ga ko sinima ta shekara 40 50 da ta wuce akan kaboyi ake. Wa'annan kaboyin ba wasu ba ne, wa'annan ƴan daban ne irin su Turji. Ka gane, suka riƙa suka yi ƙarfi. To dalilin da yasa kaga akwai ɗan sandan anguwa, akwai ɗan sandan ƙaramar hukuma, akwai ɗan sandan jiha, akwai ɗan sandan gwamnatin tarayya a Amerika kenan. Ba wai tsari ba ne aka tsaya haka kawai ana shan shayi aka yi shi akan takarda. To dole ina ganin gwamnati a Najeriya sai ta koma wannan tsarin daga drawing board, ma'ana sai daga taswirar farkon farko an koma daga ɗan ba mun kwaikwaya daga tarihin Amurka, an ba kowa damar ɗaukan makami. Idan wani azzalimi ya yi kanka da makami, to kai ma ka ɗauka ka nuna mishi naka. Domin bindiga tana da wani sirri guda ɗaya. A duk ɗakin nan da muke zaune yanzu, idan ka ɗauko bindiga guda ɗaya ka nuna mana, gaba ɗaya za ka samu a gaban wuta. Amma idan ka zaro bindiga, mutum ya zaro bindiga ka nuna mutum a biro, to ba harsashi ba ne zai fita. Ka san me zai fita? Kalma. Saboda ba wanda yake so ya mutu. To da haka dole wannan magana ta Martin Smith Sai an tsaya an duba ta da idon basira, kuma ina fatan gwamnati za ta yi wato amfani da irin waɗannan mutane da kuma irin waɗannan rahotanni da suke fitowa daga Majalisar Ɗinkin Duniya.
To Nasiru, bari mu je ga wato abin da ya faru kwanan nan na ƙasar Burkina Faso, inda a can aka samu sojoji sun yi wa shugaban ƙasar wato Marc Kabore bore, wanda ana kyautata zaton ma kila ba maki daga hakan zai zama juyin mulki. Wannan ɗaya daga cikin alamun juyin mulki wanda aka yi a tsakanin nan kuma wanda aka daɗe ta fuskanta a nahiyar Afirka. Da farko dai, wani ƙarin haske za ka yi mana akan wannan mataki da sojoji suka ɗauka?
Wato abin da ya faru, an fara jin harbe-harbe a wani bariki da yake kaman ba nisa daga gidan shi shugaban ƙasar a nan garin Waga, wato a barikin Sangoulé Lamizana. Nan suka fara buɗe harbe-harbe, kuma aka je har filin jirgin sama inda su sojan sama suke, su ma nan su ma an je an harbe-harbe daga barikin su na sojan sama. To wannan ne ya sa da asuba sai aka ga cewa har an je an kama shi shugaban ƙasar a waɗannan 'yan sojoji. To abin da za ka kula shine cikin shekaru 8 da suka wuce, daga shekarar 2002 zuwa shekarar 2020 kenan, wato an yi ƙoƙarin juyin mulki ko kuma an yi juyin mulki 18 a ƙasashe 13 na Afirka, waɗanda suka haɗa da Sudan, Zimbabwe, Gambia, Guinea Conakry da Malin kanta. To kaga da kuma wasu sauran ƙasashe. To me wannan yake nunawa? Wato yana nuna cewa har yanzu dai juyin mulki yana nan a wannan nahiya tamu ta Afirka ta Yamma. Me yake kawo waɗannan abubuwan? Abubuwan ba su da yawa. Na ɗaya dai ba rashin shugabanci mai kyau. Na biyu, rigingimin zaɓe. Akwai shugabanni da suke lalle lalle sai sun zauna akan karagar mulki, ko ana so ko ba a so, ko da wa'adinsu ya ƙare, sai sun yi wata hanya da za su canja tsarin mulki ya ƙara sa su ci gaba da zama akan wannan karagar mulki. To waɗannan su ne dalilai guda uku waɗanda suke jawo wannan. Sannan su kansu mutanen ƙasa idan ba sa jin daɗin yadda shugabanni ke tafiyar da mulki, kamar yadda muka ga 'yan Burkina Faso sun fara tun ranar Asabar da ta wuce, suka fara tuɗaɗa kan titi, suka fara bore. Kuma wani sabon abu da ya shigo Afirka shine a da soja in zai juyin mulki shi da kansa yake fitowa daga bariki ya ɗaura ɗamara ya ɗau bindiga ya tafi ya dushi gidan shugaban ƙasa da gidan rediyo ya fara bayani. To amma yanzu mutanen gari su da kansu su ne suke zuwa ƙofar bariki su kira sojan su fito su je. Mun ga an yi haka a Mali, mun ga an yi haka a Sudan, a Zimbabwe ma an yi haka lokacin da Robert Mugabe ya makale cewa sai ya ci gaba da mulkin Zimbabwe. Saboda haka waɗannan abubuwan su ne kamata su kansu shugabannin Afirka idan sun je taron su, zancen a zo a ce wai ai an yi juyin mulki a guri kaza mun sa musu takunkumi ba shi ba ne, sai a samo hanyar da za ta hana a yi wannan juyin mulkin. Waɗannan abubuwan da suke faruwa na ƙanƙame mulki, na hana a yi zaɓe yadda ya kamata, da rashin shugabanci mai kyau, su ne suke jawo mutane suna zuwa suna kira sojoji, ko kuma sojoji suke fitowa su je su ƙoƙarin ƙwace mulki a ƙasashen duniya.
To Dr. Rande, kusan za mu iya cewa juyin mulki yana nema ya zama kamar ruwan dare ne ma a nahiyar Afirka ɗin nan, sakamakon ko yanayin irin ƙasashe da dama suka fuskanci wannan matsala. Ana ganin ko a tsakanin nan ma wanda yake ƙungiyar nan ta ECOWAS tana ta ƙoƙarin ta ga ta yaya ma za ta warware wato ruɗanin da ke ƙasar Mali, wani gidan takunkumin da aka riga aka samu har yanzu dai an kasa samun mafita, sai kuma kwatsam ga wannan ya riga ya zo, wanda yake ana ganin ba mamaki shi ma ya kai ga wannan, wato ya kai ga juyin mulkin. To tunda an riga an san kusan abubuwan da ke jawo irin wannan juyin mulkin da ake a nahiyar Afirka, kamar yadda Nasiru ya kawo mana wasu daga cikin wato hujjojin da ke kawo wannan abu, wani irin ƙalubale ne yake wato gaban ita wannan ƙungiya ta ƙasashen shafi su ƙasashen Afirka da kuma sauran kungiyoyi dai waɗanda suke da alhakin sa ido daga yanayin da ƙasashen suke tafiyar da al'amuransu domin a ga cewa an shawo kan wannan matsala?
To idan aka zauna da aka duba za ga cewar ba wai wata matsala ce da idan ka kalle ta daga farkon ta har ƙarshen ta da za a ce wai ta gagari kundila ba. Matsala ce kawai da ta zama da cewar san rai ne ake sawa a ciki, kuma ba wani abu ba ne yake kawo haka, san duniya. Idan kuma ka zauna ka duba za a ga cewar kamar yadda ka faɗa ya zama ruwan dare haƙƙun. Idan ka duba ƙasashen da suka ci gaba ba ka ganin baka taɓa ji an ce an yi juyin mulki ba.
Ko kuma a ce shekaru nawa kenan ba a yi juyin mulki ba. Ko na baya bayan nan da ya faru a Amurka, ran wanda aka yi ta ɗauki ba daɗi a ranar 6 ga watan Janairun shekarar da ta gabata, ake ganin kamar an so ne a yi wani juyin mulki, amma za ka ga cewar ba a kai ga yin wani abu makamancin haka ba. Amma yanzu a nahiyar nan tamu ta Afirka za ka tarar da yau in ba wannan kasa ba, gobe waccan kasa. Me ka haka? Za ka tarar da a kowa yana so ne ya ɗare kan karagar mulki har sai ya ga cewar ya mutu ko kuma ɗan shi ya zo ya gaje shi. To ƙalubale da ke gaban ita wannan ƙungiya shine na farko a zauna a daidaita abubuwa. Ƙasashen nan ƙasashe ne masu cin gashin kansu, an san da haka, amma mene a fito da wani tsari wanda zai nuna cewar ƙasashen nan kada su yi abin da zai tauye haƙƙin bil'adama. Ko da wani abu ne, ƙasa ta je ta yi doka cewar babu ƙasar da za ta zo a yi mulki, ka yi mulki ya wuce adadi biyu, a sa shi kowace ƙasa a bata tsari. Tunda mene, ba wai kai kaɗai ka iya shugabancin nan ba, akwai wanda suka yi shugabanci. Amma me, saboda wa'innan sace-sace da ake yi, ake zargin ana yi a cikin gwamnatoci, shi yasa ake so a zauna a mulki a dawwama. Amma ala kulli halin, idan wannan ƙungiya za ta zauna ta fito da jadawali wanda za a zauna cewar ƙasashen nan su fito da tsari wanda za a dinga yin mulki na mulki a zango biyu, a ƙare a mika ma wani, to yana mai tabbatar maka da cewar za a iya shawo kan wannan matsala ba tare da an je gaba ba.
To, Muhammad, kana ganin cewa wanne irin darasi ya kamata a ce su wannan ƙasashen sun riga sun koya? Wani ke ana ganin cewa da ma a ce za su koya daga tuntuni ya kamata a ce an koya, amma duk da hakan sakamakon da abubuwan suke ci gaba da karuwa, kana ganin me ya kamata ya domin a ga an kiyaye, sannan kuma wani darasi ya kamata a ce an ɗauka?
To darasin guda ɗaya shine idan za a yi dimokuraɗiyya, Aminu, dole a ɗauki abin da Bature yake kira institutionalization, wato a kafa ta daga tushe, kuma ya zama na tsari na doka a matsayin mataki na jam'iyyun siyasa da mataki na tsarin mulkin ƙasa suke taruwa su fitar da wato ainihin tsarin da zai tafiyar da ƙasa a dimokuraɗiyance. Kuma Aminu, yanzu mu koma misali kamar Burkina Faso da ake fama da wannan juyin mulki. Blaise Compaoré ya yi kusan shekara 20 da wani abu yana mulkin Burkina Faso, tun kashe Aminu sai wato Thomas Sankara ya karɓi ƙasar. To abin da nake so in baka a cikin shekaru 20 ɗin nan shine duk ƙasar da sojoji suka daɗe suna mulki, su suke wato ainihin sarrafa, su suke riƙe da tattalin arzikin ƙasar, su suke riƙe da wato ainihin harka ta mulkin sanin sirrin ƙasar, kuma su ne ko da a ce an kore su da baka kamar yadda aka yi a Najeriya, ka ce yau 'yan siyasa ku je ku yi rijistar jam'iyyun siyasa, ku fito ku kafa jam'iyyun siyasa, to ruhin sirrin ƙasar da yana hannunsu. Saboda haka idan suka zo suka kawo ka suka gama ba lallai abin da kake buƙata, abin da suke so za ka yi ba, za su iya zuwa su tara jama'ar. Dama suke da jama'ar, suke da jam'iyyun, su suke komai. Yanzu kamar jam'iyyun siyasar Najeriya idan muka duba ANPP da PDP din da muke gani, kafin waɗannan su rikida sai abin nan, kowa san sojoji ne suka kafa su a wancan lokaci. Saboda haka to kaga me yake nuna maka wannan? Su ne da ƙasar a hannunsu. To idan baka kakkaɓe wato tattalin arziki daga hannun soja ba, sannan kuma ka je kai bincike na kwakwaf ka nemo yaran su a barkoki duk inda suke, su ogogin nasu da suka ritaya ka musu ritaya. Shi yasa Obasanjo haka ya lokacin da ya zo a Najeriya, kuma yana daga cikin dalilan da suka sa a yau siyasar Najeriya, wato demokradiyyar Najeriya ta ɗore. Kaga da a lokacin da aka ce an aka kai wannan batu na kotu, su ce a su koma ita gwamnatin da ta karɓa, a gwamnatin rikon ƙarya ce, a Allahumma gwamnatin mulkin soja ta ce ta ajiye wannan shari'a, ta wanke shi, kuma an masa ya an yafe masa ya dawo ƙasar. To zai wahala a ce Blaise Compaoré da ya shekara kusan 20 yana mulkin ƙasar kaga wata fitina ta so yana cikin ƙasar. Wannan ɗabi'an mulkin soja kenan, kuma yana daga cikin wato alkaba'i da mulkin soja yake jama kowace irin al'umma. To kuma kafin ka karkaɗe 'ya'yansu ɗin da ake magana, karkaɗe 'ya'yan kurna ɗin, to su ma kuma suna kallon ka ba ƙyale ka za su yi ba. Saboda haka in ba sa'a ba, kare jini biri jini za a yi, kuma hakan ƙasar za ta iya wato ainihin durƙushewa. To don haka abin da ya fi kamata shine a dinga cizawa ana hurawa.
To Nasiru, wannan bore da aka yi wa shi shugaban ƙasar nan na Burkina Faso, shi Marc Compaoré, za a iya cewa ya sha bamban da irin abubuwan da aka rinƙa a wasu ƙasashe kenan, wanda yake ƙungiyar wato ƙasashen Afirka ita idan ta tashi kila ba mamaki za ta irin matakin za ta ɗauka zai sha bamban da na wancan, ko dai abubuwan da tafiyar ɗaya ce?
To ai in ka lura za a ga cewa kamar littafi suke buɗe kawai, akwai shafin da in an yi juyin mulki za su ce shi za su karanta, in sun karanta abin da za a yi kenan. Wanda in dai har ya tabbata an yi wannan juyin mulki, to.
To abu na farko da zaka ga sun yi shine za su dakatar da ƙasar daga cikin wannan ƙungiya ta Afirka ta Yamma da ta Afirka gaba ɗaya. Kuma idan aka ci tafiya ta yi tafiya kuma za a sa musu takunkumi kamar yadda aka sa wa ƙasar Mali takunkumi da ƙasar Gini. To abin haka dai zai ta tafiya, wanda kaga ba haka aka so ba. Abin da ya kamata su yi kam gaskiya shine su da kansu sai sun wa kansu faɗa, shugabannin Afirka ɗin. Abubuwan da suke ike jawo ana yin waɗannan juyin mulki, to tilas su lura su daina yin su.
To duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Idon Mikiya na wannan lokaci. A madadin Nasiru Zaharaddin wanda ya yi jawabi na ƙarshe, sai kuma Dr. Yusuf Harande. A kusa ni sai Muhammad Ai Usman ne Amin Ɗayar na shirya na gabatar na da masu kallon, sai ku kasance tare da mu a wani cikon domin ganin wani sabon shirin na Idon Mikiya. Sannan za kuma ku iya kallon wannan da shirin sauran shirin da muke a baya hanyar sadarwar mu na zamani daga an ji ɓangaren Farin Wata, wato www.farinwatatv.com. Sa'an na ɓangaren rediyo kuma za a samu kai tsaye sauran ma shirye da muke gudanarwa a ɓangaren rediyon a www.livevisionfmradio.ng. Da haka nake cewa mu jima da yawa.
To madalla, da kashin biyu shirin ilimi ya kawo ƙarshen shirin na.